ثم إلى السماء مجاوزا إلى سدرة المنتهى إلى قاب قوسين أو أدنى، ثم رجع تهوفا بهباته وأثناه بكلامه القديم الذي هو صفة ذاته قائلا: وإنك لعلى خلق عظيم، وقرن اسمه باسمه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة الله التي شهد بها نفسه بذاته. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا أسر مجهود موجوداته وسر إمداداته، البديع الذي ليس في الإمكان أبدع منه ولا أكمل ولا أحسن ولا أجمل في جميع هيئاته، الجامع لما تفرق من العلوم والأسرار والمواهب والأنوار، وهو نور أرض الله وسماواته، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأوليائه وكل من انتمى إليه في بدايته ونهايته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Amin wa alaikum salam wa
Farko muna yi ma Allah godiya wanda cikin yardarsa da ganin damarsa ya nuna mana kuma wannan rana, ranar da ita ce rana wadda muke rufe wannan wato majalis masu alkhairi, wannan zama da muke mai alkhairi a cikin wannan wata mai albarka, shine watan Rabiul Awwal, wanda muna yau 11 ga lissafin wasu, wanda shine kenan babban dare, wato wanda ake rayawa duk duniyan nan. Alhamdulillah, ga muna cikin hijira ta kai 1443, yau wata yana 17, wato miladiya tana 2000 wato 21, inda dai da nufin Allah muna cikin harafin nan na alfa, wanda kuma wannan harafin shine kuma zai zama ƙarshen wato darussanmu cikin siyara a cikin littafin Ishiriniya, inda za mu kai harfin qaf. Yau abinda za mu karantawa, inda za mu tashi, inda malam yake cewa: wa kaifa wa qad naqqa min ar-rijsi satrahu. Malam ya kawo istifham, ya ce kaifa, ta ƙaƙa haka ba zai wakana ba. Can a ƙarshe rannan mun ce fala fikruhu yashu wala qalbuhu yanam. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun tunanin shi ba ya samu rabkana, zuciyar shi ba ta barci. To malam ya ce da ta ƙaƙa ma za a samu wannan, shine ce kaifa wa kaifa, ta ƙaƙa za a samu zuciyar ta yi barci, wanda yake wa qad naqqa min ar-rijzi satrahu, wanda hakikan ya tsarkake daga duk wani datti da dauɗa da waswasi. Ubangiji Allah ya tsarkake mai satra, bi ma'ana zuciyar shi. Ya ce ƙirjin shi ana nufin zuciyar shi, kamar yadda muka sani, an buɗe zuciyar, an wanke ta, an fidda rabon shaiɗan a cikinta. Wa khaffafa wizran kana anqada zahra. Wato Ubangiji Allah kuma ya sassauta mai duk wani abin da zaka ce laifi ne, Allah ya sassauta mai shi, wanda yake anqada zahra, wanda ya sa wato ya yaunanar da bayansa. A nan wurin malam yana mana ishara cikin waɗannan baitutuka ko baiti guda wannan da ya karanta, da ya kawo mana nan, yana mana ishara da suratul Sharh, wadda Allah yake ce: "Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak." Kaga cikin wannan sura nuna mana, Allah ya nuna mana cewa shine alam nashrah laka sadrak. Ai haka ne, ba mu yalwata ma ƙirjinka ba, alam nashrah laka sadrak, Shadda bi ruhul qudus Jibril azra, wato ya ƙarfafa, wato ya ƙarfafa da ruhin nan na tsarki. Ruhin nan na tsarki shine kuma Jibril. Wato ya Allah ya ƙarfafa azrahu bayan nan nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fu'adun tawallat kaffu Jibril tubrahu, wato zuciyar ma'aiki tawallat ta jibanci tafin Jibril tubrahu tsarkake wannan zuciya. Fazada mazida subh, sai ga ta tana ƙara haske da tsarkaka. Mazida subh kamar yadda wai sahiya take ƙara wayewa. Kasan sahiya alfijir ya keto, za ka ga sahiya tana wayewa, tana waye, haske gaba ɗaya fito. Shine kashfan ala kashfin, wai yayewa akan yayewa. Wannan haske da ya zo, wani ya zo, wani ya yi su ne zo har rana ta fito. Na'am.
وكيف وقد نقى من الرجز صدره.
Sallallahu alaihi wa alihi. Hisalun tudilul awliya min al'ida. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wasu tabi'o'i na gari, tabi'o'i masu kyau. Tudilul awliya min al'ida, wato take sanya rinjaye, tana sanya rinjaye ga waliyai, tana sa waliyai su yi rinjaye min al'ida daga wato maƙiya. Ko ka ce yana da wasu tabi'o'i take iya mai da maƙiya su zan waliyai. Annabi yana da irin wannan tabi'o'i. Mun gane ga yadda wanda aka sani yana nuna masa ƙiyayya, nan da nan sai ka ga ya juya ya koma yana son sa. Kamar yadda ya tabbata da Safwan, Annabi ya fara mai kyauta, ya bashi, ya bashi, ya bashi, ya ce Annabi bai gushe ba yana min kyauta sai da ni ji ina son shi fiye da yadda nake son kowa. Da can wuri yana nuna ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi haka yake Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kamar yadda Allah yake cewa ne, wala tastawi alhasana wala sayyi'a. Wannan hasana da sayyi'a ba su kama. Wannan abu mai kyau ne, wannan mara kyau ne, ba su kama. Allah ya ce idfa billati hiya ahsan. Kullum an maka sayyi'a kai kawo kyakkyawa kai ka iji da abin da yafi kyau. Sai ka ga fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun. Sai ka ga wanda yake ma ƙiyayya ya koma ya juye ya zama wani irin masoyinka yadda bai san ma inda zai saka ba. To ihsan ke sa haka. Hasan ilan nasi tasta'bid qulubahum. In kana kyautata wa mutane kaga duka zuciyoyinsu ta karkata zuwa gare ka. Jalalun sama, ghaisun hama, qamarun ba da. Wannan su ne khisal ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jalalun ga girma da ɗaukaka, sama ga wani irin girma sama wanda ya ɗaukaka. Ghaisun ga kamar ruwan hadari yake hama mai irin zuban nan da ƙarfi. Bi ma'ana wajen kyauta Annabi kamar ruwan hadari yake. Qamarun kuma ka ce kamar ne ba da da ya bayyana. Kamar wata daren 14 da ya bayyana. Kenan wajen haske ka ce shi ne. Kamalun kuma ga cika. Bihi khassal ilahu. Wato da shi ne Ubangiji Allah ya keɓance Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi. Fi'alun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wasu fi'al, wasu ayyuka na alkhairi, ka atharil mawatir, ka ce alamomi alamomi na gizagizai ne, fin nada, in dai game da kyauta ne. Ka san ba abin da ya kai gizagizai kyauta su ba. Nan da nan da ka gizagizai ya sha, zaka ga hankalin mutane ya koma wajen suna jiran za su. To haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi yake. Wa qawlun, kuma ga magana mai daɗi, shine qawlin. In ka ji yana magana ka aslakil jawahir, ka ce irin zaren nan ne wato na jawahir, na jauhari. In an ce jauhari lu'ulu'i, wai ka ce irin zaren da ake shirya lu'ulu'i fil rasfi, a cikin kamar tsari yadda za a tsara. Na'am misali. Wa qawl lahu kanafun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata sutura, wata kariya. Yu'wi lahu kulla man awa, yake taro kan shiga wannan kulla man awa, wato duk wanda zai tattaru ya zo nan wurin, to Annabi sallallahu alaihi wasallam zaman kanaf yake, zaman sutura ne gare shi. Lahu amalun, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ayyuka na alkhairi masu girma, wato fil bir, cikin kyautatawa, wafqan ladina, kamar daidai yadda ya niyya. Kenan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitowa ne yadda ya kasance akan gwargwadon abin da ya niyya, daidai abin da ya niyya, saboda daman shi ce innamal a'malu binniyat, abin da ya niyya shine za ka gani tare da ikhlas. Lahu arba'un qad hazaha lilladhi hawa, wato yana da wasu ɗabi'o'i guda huɗu kuma hayo qad hazaha, hakikan ya tattara ta ya haɗa ta, lillazi hawa, ga wadda daman ya riga ya tare su wuri guda, banda waɗancan da suke tare wuri guda ɗabi'o'in da ba a san adadin su ba, to kuma lahu arba'un, yana da wasu guda huɗu wanda mala ya kasu. Malam shine ya ce fa husnin bila naqsin. Zaka ga wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin husn, zaka ga mutum ne tsararre kyakkyawa, ba tawaya cikin halittarsa. Bi ma'ana in ka dibi hawa cikin shi, idanunsa, hancinsa, bakinsa, hannuwansa, harshensa, abin da zai ɗanɗana, babu wata tawaya. Wa aqlun bila hawa, kuma ga hankali cikakken hankalin da ba a ba kowa ba irin nashi. Bila hawa, wato babu biyar rai cikin wato hankalin nan nashi. Wa man'un bila man'in, ga kyauta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zancen a hana, sai in dai baka zo nema ba. Wa wa'adun, kuma gashi da cika alkawali, bila khulfin, bai taɓa saba alkawali sallallahu alaihi wasallam.
له كنف يؤوي له كل من آوى.
Wa Duka waɗannan abubuwan kuma da aka faɗi guda huɗu, ila ka haɗa su zuwa ma ya futul hasar, abin da zai wuce kewayewa, min shiyamil huda, daga tabi'o'i na shiriya waɗanda Allah ya bashi, kamar sun wuce yadda za a kewaye maka su, a tattaro maka su, a ce ga maka su. Ilal birri, zuwa kuma ka haɗa zuwa ga aikin alkhairin da ya saba yi, wattaqwa, gashi ya fi kowa jin tsoron Allah. Ilal ba'as wan nada, kuma gashi da ba'as, ƙarfi da shaja'a da sadaukantaka, babu kamar ma'aiki, ba wanda ya kai shi kuma sadaukantaka. Wan nada, kuma ba wanda ya kai shi iya kyauta. Sannan kuma har yau ka haɗa ila mu'jizatin, zuwa mu'jizoji da Allah ya bashi, wanda Allah na ƙarfafa ma'aika da mu'jizoji. To Allah ya bashi masu yawa, wanda waɗanda aka bashi sun fi duk wanda aka ba wani annabi. To ka haɗa ga zuwa waɗannan mu'jizojin wanda mun sha faɗin su, jazatul haddi wal mada, wadda ta ƙetare iyaka da matuƙa. An yi ta tattara mu'jizojin ma an rasa ko nawa ne. Fakam za'imin arwahu min ghullati sada, nawa aka samu wanda yake zami'in ne, nawa so nawa sahabbai waɗanda yake zami a samu cikinsu masu jin ƙishirwa, inda ba ruwan kuma arwahu ya ƙosar da wannan mai jin ƙishirwa, wato min ghullati sada, wato daga zafin nan na ƙishirwa. Ghullati sada kamar zafin ƙishirwa, kana cikin jin zafin ƙishirwa kuma babu wurin rijiya, babu ruwan da aka tanada a cikin dokar daji, kuma ka samu ruwa. Sai ma'aiki yake haka, ana cikin dokar daji, ruwa sun ƙare, babu rijiya, ba inda za a je a samu, mutane sun kwanta ba ruwa, kuma a samu ruwa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala ma'a, babu wani ruwan da za a samu wanda gaya wanda yake a dafa, babu shi. Illa ma ya jishu min alkaf, sai wanda zai dinga bulbulawa a cikin yatsotsin shi, su ne yake magana. Babu ruwa, ba rijiya, ba komi, ga mutane nan sun shiga cikin ƙishirwa. Aka ce ya Rasulallah, ba ruwa, babu ruwa, babu kuma mutane ba su inda rijiya. Ya ce a kawo kwano, da aka kawo kwano sai sa hannun shi, sai aka ga ruwa suna bulbulawa a cikin hannuwan shi, aka sha, aka yi arwalla, aka shayar da dabbobi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Ila mu'jizatin. Ila zami'in arwahu min ghullati. Ila himmatin tasmu li kulli muhimmatin, hayo dai ka ƙara zuwa ga wata irin himma da Allah ya bashi, tasmu wadda ta ɗaukaka, li kulli muhimmatin, ga dukkan wata wato himma matsananciya. Sannan ila zimmatin, sannan ka ƙara zuwa ga zimmar da Allah ya bashi ne alkawali. Zimma ana fasarta shi da alkawali, wanda yake wannan alkawalin la talqa fihi madamma, ba yadda za ka yi ka haɗa ta da wani zargi, babu zargi tare da ita. Alkawali ne wanda yake abin yabo. Ila ismatin, zuwa ga wata irin kariya da Allah kuma ya bashi, yana cikin wannan kariya ta kan cewa babu wanda ce maka yana zauwa ne ya tsare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin kariya, wallahu ya'simuka minan nas, yana cikin wannan isma.
Tajlu duja kullu wasmatin, wadda take yaye wato dufin duk wani abin da yake wasma ne, aibi. Duk wani abin da yake aibi ne, to tana yaye shi wannan. Sannan kuma fadalna bihi subbaqa min kulli ummatin, mun rinjaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun wuce, mun rinjaye subba, al'ummomin da suka wuce, al'ummomi duk da suka wuce, min kulli umma, daga ma kowace al'umma, al'umma tun daga Annabi Adam har zuwa Isa, wanda daga shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'ummomin fadal da shi, amma da sababin Annabi muka wuce su, muka rinjaye su, Allah ya samu gaban su. Su aka fara yi, mu muka zo ƙarshe saboda Annabi muka kama gaban su. Mala ya ce ai wala ajabun an yujadu al-fadlu fi sinfi, ai ba abun mamaki ba ne, in ji malam, an yujadu al-fadl, a samu fifiko, fi sinfi, cikin dangi guda. Na'am.
إلى همة تسمو لكل مهمة.
Mala ya ce mafakhiru man la yadda'iha mafakhira. Yace wannan duka abubuwa ne na alfahari, amma ga wanda yake la yadda'iha mafakhir, bai da cewa alfahari ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana sayyidu walad adam yawmal qiyamah wala fakhr. Ni ne shugaban 'yan adam gaba ɗayansu, amma ba alfahari ba ne. Amma bi ni'mati rabbika ne fa haddis. Ni'imar da Allah ya maka ka faɗi shine kawai, amma ba ya ɗaukar kamar wannan wani abu alfahari, amma kuma Allah ya ba shi mafakhi. Tasiru biha fulku thana'i mawakhira, wai tana tafiya da waɗannan mafakhir fulku thana, wato jirgin ruwa na kirari, mawakhiran, yana mai gudu da ita. Hawaha, wato ya tattare ta, wa tattare ta? Ajallur rusul, wanda yake shine mafi ɗaukaka cikin ma'aika ma. Hayyan wa lokacin da Allah ya sa yana cikin rayuwar shi, to shine ajallur rusul, shine duka ya fi ma'aika ɗaukaka. Wa nakhiran, da lokacin da Ubangiji Allah ya karɓi rayuwarsa, ayyure shine ajallur rusul. Fa in kana ma'tufan ala rusul akhira fama huwa illa alwawu fi ahruf al-atf. Inji annahu kenan. Yace in ya kasance shi an yi atafin shi ala rusul akhir, akan ma'aika an kawo shi ƙarshe. Ataf kamar yanzu in ta ce tun daga Adam sai wani, sai wani, sai wani, har in zo Isa, sai in ce wa Muhammad. Ai shi ne ƙarshe ko? Kaga haka zaka jero su. To ya ce in ya kasance haka aka mishi, ma'atuf ne ala rusul, an kashi bayan ma'aika ya zo ƙarshe, to ya ce fa ma huwa illa alwawu fi ahrufil atf. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama wai kaman wato harafi na wawi, fama huwa illa alwawu, ya zan kamar harafi na wawi cikin ahrufil atf. Ga waɗanda suke karatun nahwu sun san huruful atf akwai su ko su fa su summa ko wa tana cikin su. To wai yana kama da wa alwaw cikin haruful atf, saboda ita alwaw cikin haruful atf la tufidu tartib. Dan an yi ta jero su an ce kuma shine aka kawo ƙarshe cikin wawa da aka yi ta sa, ba ta gwada kamar wanda aka fara faɗa, wato shi.
Shine yafi ga wanda aka kawo bayansa. Mun gane shi ne suke ce la tufidu tartib, ba ta ba mu fa'idar wanga abun haka nan. Inda thumma ce, ja'a Isa thumma Yahya, yana nuna kenan da aka jumla. In nace ja'a Isa wa Yahya, tana yau ta ba ta kama da thumma. Mun gane? To haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan sun rigaya a zamani, to shi kuma an kashi ƙarshe, to bai hana kuma Ubangiji Allah ya sa shi gaban su. Mufakhiru.
فاخر من لا يدعيها مفاخر.
Sallallahu alaihi wasallam. تبارك من بالماء فجر كفه وطهر من رجس الرذائل عطفه. Wato tabaraka ya ɗaukaka, ya girmama, ko ka ce alkhairin shi ya yawaita, shine fasarar tabaraka. Man bil ma'i fajjara kaffahu, man fajjara kaffahu bil ma, wanda ya keto tafin hannunsa da ruwa, wanda muka faɗi yanzu, Allah kenan ko. Wata hara kuma ya tsarkake wannan dai da ya fajjara kafahu bil ma'i, Allah kenan ko. Wata hara min rijsir rada'ili itfahu, ya tsarkake daga duk wata dauɗa ta abin da yake datti ne, Allah sai ya tsarkake ma sallallahu alaihi wasallam itfahu, duk wani sasannin jikinsa babu dauɗa tare da shi. Wasawwaga ashtatal khaliqati atfahu, wa sawwaga wai shayarwa cikin jin daɗi da sauƙi, sai ya shayar da ashtatal khaliqata, daban-daban kin halittu, atfahu, ga wannan rahmat tashi. Ubangiji Allah ya shayar da wato atfahu, irin tausayin ma'aiki da Allah ya yi masa, da wannan sai Allah shayar da ashtatal khalq, daban-daban halitta, kamar yadda muka ce ma arsalnaka illa rahmatan, annabi rahama ne ga talikai, kamar yadda nan muka yi bayani, mutum, aljan, dabba, komi ma annabi zaman rahama gare shi yake a nan duniya, a lahira kuma. Fa kullu nabiyyin fil qiyamati khalfahu, wato duk wani annabi in an yi tashin kiyama zai komo bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine malai yake cewa nahi ka fakhran bil imami wa bis saf, ya ishe ka ka ce wanga abun alfahari ne da wanda aka sa limanci da wannan safin da yake ba limanci. Safin da ya shine limancin da ya shine annabi sallallahu alaihi wasallam, safin kuma mala'iku, safu ne na annaba da ma'aika. Kaga ya ishe ka wannan fakhar ne. Da haka kenan ya ce kenan duk annabawa tashin kiyama za su komo wato bayan shi sallallahu alaihi wasallam. Tabaraka.
تبارك من بالماء فجر كفا.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawwaga.
Babu wani wanda za a cewa babba ne, babu shi a duniya duka, illa muqirrun. Duk wani babba da ka sani, ana maganar babba ana nufin annabawa da ma'aika. To cikinsu babu wani babba cikinsu illa muqirrun. Wato siffa ce sai da ya furici bi fadlihi da darajar ma'aiki. Kamar duka annabawa ba wanda aka naɗa sai da aka gaya masa da sharaɗin kasancewa annabin ƙarshe Muhammad shi ne mai daraja a kan kowa, shi ne kuma zai zan abin biya. Ka yarda akan haka? Ya ce na yarda. In gane? Shi Allah yake cewa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataytukum min kitabin wa hikma. Kaga Allah yake cewa ka tuna lokacin da muka yi alkawari da annabawa, idan muka ba ku littafi da hikima, thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Sannan ya zo muku wani babban ma'aiki wanda yake yana gaskantawa ga abin da yake tare da ku. La tu'minunna bih, za ku ba da gaskiya da shi, wala tansurunna, za ku taimaka mishi. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, kun tabbatar kun yi riƙon wannan alkawari? Sannan su ce qalu aqarna, sai su ce mun yarda. To shine malam ya waƙe qala fashhadu, sai a ce to ku shaidi, wa ana ma'akum min ash-shahidin, ni ma tare da ku ina cikin masu shaida. Kenan dan haka kenan fala fadilun illa muqirrun bi fadli, saboda wannan aya. Ama'imuhum tahawin khifadan li na'lihi, duka rawunan su, mun gane rawunan kenan annabawa dukan su kenan. Wato mala yake gaya mana tahawi, wato za ta shi ɗaya ne in khifadan can ƙasa li na'lihi inda takalma. Bi ma'ana duka ma'aikan Allah da annabawa suna nuna tawadu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa absarihim tasmu li bu'di mahallihi, wato idanuwansu tana ɗaukaka ga nisan nan na matsayinsa. Duka idanuwansu ina take ɗagawa, tana kallo, tana tasmu, tana kallo li bu'di wato mahalli, duk inda idanuwansu take tana ɗaukaka ne ga nisan matsayin nan nashi. Mala ce fasa'id wa sawwib hal tuhissu bi mislihi, wani kana so ka ɗaga idanunka a buɗe ma saman can ka ga waɗanda suke saman can, mala'ikun da ke can. In ka duba wa sawwib, ka maido idan ka ƙasa ka kalli duniya ga duka gaba ɗaya, hal tuhissu bi mislihi, ka samu wanda yake kama da kai ihsas ma ka ji wanda yake kama da shi ka samu. Wahai hata malai ya nisan da ba za ka samu ba, kai ta yawo ba ka samu. Laisal mazju fil fadli kasirfi, ya ce ai kai da kanka ka san wato zinariya ce wagga aka garwaya ta, tana kama da wadda take sirfi ce tsantsa ba abin da aka garwaya. To kaga kenan mu ne mazjun, mu sauran mutane, annabawa su ne sirf, shi sirfi sirfi ne, kashi uku ne duniya. Mu zaji ne kamar zinariya ce garwaye, su kuma sirfi ne tsarkakakka, shi kuma sirfi sirf, cikin ma zinariya akwai zinariya. Na'am, fala fadila. Sallallahu alaihi wasallam. Amma Ilallahi ashku, ya zuwa ga Allah nake kai ƙara. Kai ƙaran mi zulma nafsi, irin wannan zalunci na nafskita. Tana zaluntar kanta nafskita wa bubuha da wannan laifin nan nata. Iza stahsanat bil bu'di anhu uyubaha, a lokacin da ta kyautata saboda nisan da ta yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta kyautata aibubukan. Kamar yadda muka ce kullum, shi Ibn Muhib an je an komo sai maganar ziyara, saboda bai samu ya yi ziyara. Amma kuma kullum sai ya maido abin gami ga kanshi, yana ga kamar laifin kansa ne. Kamar yadda muka ce mai maulidi ma na fi kulli waqti ana armi lahu fi waqti takhla'u zai yawan laifi, sai suna mai da abin ga nafskinsu. To ya ce iza stahsanat, saboda lokacin da ta kyautata game da nisan da aka samu da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta kyautata aibubukanta. Ya ce walau qad atatuhu kana haqqan tabiba, da a ce nafsikin ga ta je wajen ma'aiki ta yi ziyara, kana da ya kasance haqqan da gaske fa tabiba shi ne likitan. Shifa'u sakami saulatul law anali, shi ne waraka. Waraka ciwo a je ziyara. Inda ta je nafsikin shi ce ta je ziyara da shi ke annabi likitan ta ne. Faqadnahu. Shi ma Ibn Muhib kana ga abin da ya kalla faqadnahu. Nan magana Alfazazi ce ta faqadnahu. Shi ne sai ya ce ila Allahi ashku. To shi alfaci ya faqadnahu. Mun rasa ziyarar shi. Faqada sudur quluba. Irin yadda ƙirji yake rasa zuciyoyi. Irin yadda kowane ƙirjin kowane ya rasa zuciya. Mun gane faqadnahu faqdan sudur quluba ala annana bid-dam'i wad-dhikri nastashfi. Sai dai menene waraka? Tunda ziyarar bata samu ba, ga rashin lafiya ko da yaushe. To menene abin da ke ka sauƙi na zafin nan na zuciya? Shine mu samu hawaye, addam wa dhikr, da yawan ambatan shi, yawan mashi salati. To da shine nastashfi muke samu mu sami awwala. Na'am, ilallahi.
إلى الله أشكو ظلم نفسي وحبها.
Mala ya ce faqadnahu, Ibn Muhib ya ce faqadnahu, mun rasa wannan ziyara. Mu samu ba, Allah bai kaddarta mu shiga cikin waɗanda suka ziyarce shi a Madina. Faqadnahu yashfi kulla da'in lana aya. Mun rasa shi, amma yashfi yana warkar mana kulla da'in lana, duk wata cuta gare mu, aya irin cuta mai wahalar warkarwa, to yana warkar mana da ita. Shine kamar abin da ke cikin zuciya son ziyara, to wani likita zai warkar da wannan ziyara. Dole in ba ka haɗu da masoyi ba ka ji daɗi. Ya huddu alal ikhlas, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwaɗaitar da mutane akan duk abin da za su yi saboda Allah. Duk abu in na ibada ne, kana son ka samu lada, abin da Annabi yake kwaɗaitarwa ka yi saboda Allah. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din. Ba a hori mutane ba tun can da har yanzu sai su bauta ma Allah su tsarkake mishi addini.
Ma'ana duk ibada kai saboda Allah, duk abin da za ka yi an ce ibada ne, to kakka yarda ka yi saboda mutane ko yabon mutane, sai ka rasa komi, ka rasa lada. To kaga ya huzzu alal ikhlas, dan ya san duk yadda ka iya aiki, duk yadda ka iya karatu, duk yadda ka iya sallah, ka iya kyauta, idan ya zama saboda Allah kake, sai abin kenan ya zama ba a masu sai zan kamar kura ce saman babban wani dutse, iska zuwa ya gaba da ita. Aiki haka yake koma. Yanha 'anil riya, ka gani da haka annabi yana hana riya, kar a yi abu don saboda mutane. In dai ibada ne, in ka yi saboda mutane, to mutanen za a barin ka da shi. Allah zai ce ka je wajen su ka samu ladan da kake tamaha ka samu saboda su kai, saboda Allah yana kallon zuciyarka. Yasuddu 'anil fahsha, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo duniya, yasuddu, yana daɗe mutane kar su yarda su aikata abin da yake fahsha. Duk abin da yake mai muni ne yana shiga ƙarƙashin alfahsha. Ya amuru bil haya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana horo da jin kunya. Shi kunya gare shi, kuma abin da yake horon mutane a dinga ɗaukar sifar alhaya, sifar kunya. Ita ce sifa mai kyau, ita ce sifar da daman za a ɗaukewa sai wanda Allah so. Amana da kunya a duniya ɗauke su za a sai kaɗan. Abin da yasa ake magana yanzu ana cewa babu amana, babu kunya, kamar masu waɗannan sifofi guda biyu sun zama kaɗan. Ta haka sai a ce kamar ma babu su. Fa ajfanuna ahama dumu'an min alhaya, ya ce malikan idanuwan mu ahama suna ta zub da hawaye min alhaya, daga ruwan hadari. Ga kuma ahsha'una, kayan cikinmu, ahma ta fi ɗaukar zafi, dulu'an minar radafi, daga waɗannan haƙarƙaran nan namu, minar radafi, daga irin wannan dutse wanda yake ɗaukar zafi mai ƙuna. Na'am, faqadna.
فقدناه يا شفيع.
A ƙarshe yake cewa bi nafsi lahu min yathribin khairu malhadi. Bi nafsi, mala yake cewa ni dai na sallah, na ba da raina fansa, na ba da raina fansa gawa khaira malhadin lahu, wato ga fiyayyen kabari ga shi na ba da wannan fansar raina min Yathrib, wanda yake can ƙasar Madina. Saboda khairu malhadin shine mubtada, lahu khabarkin shi. Khairu malhadin lahu, fiyayyen kabarin da ga shi na ba da wannan fansar raina wanda yake can Yathrib. Akadu lahu an qad laula tajalludi, ya ce na yi kusa, shine akadu, na yi kusa saboda bege, lahu kenan, saboda begen nan, an qaddu, in kyakkece, laula tajalludi, in ba dan da na taure, in ba dan haka nan da kyakkecewa ba. Mala a ƙarshe yake ce fa billahi khalluni li ghaibi wa ashirati. Yace fa billahi, ina gama ku da Allah, shine fa billahi, ina gama ku da Allah, khalluni, ni dai ku ƙyale ni, li ghaibi, ga fakuwata. Yanzu menene fakuwar shi? Wai ga ya dai a garinsu, jikin shi yana a garinsu, a can ina, a can Andalus ko. Kamar yanzu masoya annabi ya ce ku bar ni ga ghaibi na, ga fakuwata, ga ni nan dai nan.
Cikin wannan gari, jikina na wannan gari wa mashahadi, amma fa zuciyata tana can Madina. Shine da halarta ta da nake can, jikin yana nan, zuciyar tana Madina. Fa wallahi, ya ce na rantsi da Allah, zuwa kenan ta Alfazazi ko ma azhartu min hubbi Ahmad, ya ce na rantsi da Allah ni ban bayyana muku komi ma ba daga san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma aljuhudi, tare da duk ƙoƙarin da nake, illa al-ba'da min kulli ma, sai dan sashi ne kawai daga duk abin da nake koyi muku, bai wuce kaɗan nan ba ne na bayyana ta nafsi lahu.
من ومن يزرب الخير.
Alhamdulillah, kamun yi alkawari za mu tsaya daidai wannan harafi har don mu samu wata shekara mu tashi harfin qaf. To amma akwai bijahi da za mu yi, shine yanzu za mu shiga insha Allah, mu yi tawassuli bijahi da abubuwan da za su biyo baya, sai a yi addu'a. Mun koma bijahi yanzu nan wannan littafi, alhamdulillah, Allah ba mu albarka abin da muka karanta, Allah ba da lada. Sai wata shekara, sai wata shekara, wata shekara insha Allah sai mu ci gaba harfin qaf. Bari mu fara, in na fara sai in yi abin nan. Malam yanzu wannan shi ma yana tare da ishiriniya wanda yake ana karanta wannan kamun kafa wanda ake yi da waɗannan bayan Allah game da in an ƙare za a samu karɓuwar addu'a. Malam yake cewa bijahi Abi Bakr wa sidqi fi'alihi wa jahi Abi Hafsin wa ahli ridaihi, khususan Aba Amr wa fadl haya'ihi Aba Hasan Jilwan wa baqi sahabihi wa kulli faridin min ahbabi. Allah yake, malam yake cewa bijahi Abi Bakr. Wato wannan duka abubuwan da muka yi na sadakokinmu da karance-karancenmu duk da muka yi, to muna kamun ƙafa. Allah karɓa mana, Allah karɓa mana da irin darajar da shi Allah ya yi ma Abi Bakar da gaskiya ayyukan nan nashi, wanda har ya zan Abubakar Siddiq ko shine sidiq fi'ali, da yana da sidiq fi'al, da haka ake ce mai Abubakar Siddiq, Abubakar mai yawan gaskanta annabi. Kafirai sun zo sun ce mishi, kai yau fa abokinka ya ce har Baitul Maqdis ya je ka hai, ya ga abubuwa da dama bisa hanyar nan ta Baitul Maqdis cikin dare guda. Ya ce masu shi ya faɗa? Suka ce shi ya faɗa. Ya ce to ni ai ina gaskanta shi fiye da haka. Shi Abubakar da an ce annabi ya faɗa to shi ke. Ana ce mai Abubakar Siddiq mai yawan gaskanta ma'aiki. Ya ce kuma muna kamun ƙafa da waɗannan abubuwa da muka yi da irin alhurma ta Abi Hafs. Abi Hafs shine wa? Umar bin Al-Khattab wa ahli ridaihi, da ma'abuta yarda shi. To muna kamun ƙafa.
Umar bin Khattab, khususan Aba Amr, wato keɓance ma kamar Aba Amr, wa fadl haya'ihi, da fifikon nan da falala ta kunyan shi. Wane ne ke Usman bin Affan ko? An ce mutum mai kunya da yake cewa mala'iku ma suna kunya Uthman. Aba Hasanin Tilwan, sai baban Al-Hasan shi ke bin bayan waɗannan. Wani ne Aba Hasan? Shine Ali karramallahu wajhahu. Wa baqi sahabi, da sauran sahabbai. Wa kullu qaribin, wato duk wani ma wanda yake qarib, makusaci, min qarabati da daga wannan kusaci na Hujjaj.
بجاه أبي بكر وصدق الفعال.
Mala ce wa kullu waliyyin, kai duk ma wani wanda yake waliyi, duk wanda yake masoyi ne na Allah, wanda yake ya kiyaye dokoki na Allah, ya kiyaye ibada, sada ya samu shugabanci, khaufa ilahi, dan saboda jin tsoron ubangijin shi da yake. Wa hasbi, ya ce ya ishe ni kuma kamun kafa, fil Jilani qutbi jalali, game da Jilani wanda yake qutbi jalali, shine qutbin ɗaukaka shi. Wane ne Jilani? Shine Abdul Qadir Jilani. Amitna ala hubbin nabi wa alihi, amitna ala hubbin nabi wa alihi, amitna ala hubbin nabi wa alihi. Ce amin mana. Addu'a da mala ya ce mana, Allah ka karɓi ranmu, ya ce fa akan son annabi da ɗan gidansa. Ya kai wannan ko ku ji abin da yake cewa shine ake maimaita, baka ga maimaita wurin ba ake. Allah ka karɓi ranmu akan son annabi da 'yan gidansa. Allah ka karɓi ranmu akan son annabi da 'yan gidansa. Wannan da ka same su duniya ka tsira. Da ka same shi cikin lokacin da yake baka yi hankali ba, sai ka zanka ce kana son annabi kuma kana kiyayya da ɗan gidan annabi, sai ka je ka halaka. Ɗaya ne, abu guda ne. Ka so annabi, ka so ɗan gidansa. Magana akan ɗan gidan annabi wahala gare ta, wuya gare ta. Da haka nake gaugawa wuce. Yauni abin gare shi. Abubuwan da aka yi game da 'yan gidan annabin nan, in zance za a yi, ba kowa ba iya wannan zance. Kamar zuciya ba ta iya ɗauka ta yi jibiri wanda aka yi. Kuma amma alhamdulillah, hikima ta Allah yawa gare ta. Me yasa muka samu 'yan gidan annabi ko ina da ko ina? Duk inda ka je sai a ce akwai wani sharifi. Hikima ce kawai ta Allah. Hikima kuma ta taso da ƙiyayya da aka yi da su. Inda yanzu ba a nuna musu ƙiyayya ba suka yi zaman su Makka, sai kaka da ke za mu samu cikin baƙaƙe a ce ga sharifi. Ko an samu? To amma sai suka watsu. Aka yi ta biɗar su fa. Biɗar su aka dinga yi ana kashe su. Shi ne sa ka ga waɗannan masoya sai sun dinga tuna mana masu 'yan gidan annabi. Wanda ya ce ina gama ku da Allah, ku kula da 'yan gidana, ku kula da su. Shi ya ce fa mu kula da su, ba wani ba ya ce. Kuma Allah ya nuna mishi haka, ga nuna soyayya ga 'yan gidan shi. Shi ne sa kullum ake faɗa haka, mutum ya yi hankali. An yi lokacin da ake ba abin da ake sai zagi 'yan gida. An yi wannan lokaci fa, lokacin Umar, da an yi shi fa wannan lokaci. Har lokacin da aka zo Umar bin Abdul Aziz, shi ne kawai cikin hukuma. Yanzu lokacin nan fa, don kusa an san hatsari fa. Lokacin nan fa kai liman, ba ka zama liman khatib, ka hau bisa mumbari, sai in a ƙarshe ka zagi 'yan gida. Kun san da wannan lokaci? Haka mutane hankali ana ci a so 'yan gida. In ba ka zage su a ƙarshe ba, Cika liman fidda kaza. Lokacin Umar bin Abdul Aziz ya ce mene ne wannan gidan annabi za su zama su ne za a zaga? Ya ce daga yau an daina. Yanzu shi ne yasa ka ga ai duk limami na juma'a ya zo ƙarshe me yake cewa? Allah ya amuru bil adl wal ihsan. Allah ya sa mai tunani na ya tuno wata aya wanda yake shikenan. Yanzu har yau duk inda ka je in dai liman ne na hutuba ya kaji ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba. Kana gani Allah yana horo da adalci. Adalci ne kuka yi? Ku dinga zagi 'yan gidan annabi adalci ne da kyautatawa. To kaga shine alherin. Ka so annabi, ka so 'yan gidan shi. Kakka yarda a raba ka da ɗan gidan annabi. Mun gane? In kana magana wasu ɗan gidan annabi, kana magana akan Ali, sai wani ya ce ai shi'a ce. Wasu da yawa abin da ya sa kamar kaga suna tsoron su yi magana a ɗan gidan annabi sai a ce shi'anci. To shi'anci ne san ɗan gidan annabi. In ɗan shi'anci ne in ji malam, to na san shi ɗan shi'a ke. Shi ne gaskiya ko? Haka Imamu Shafi'i ma ya ce. Shi Imamu Shafi'i ma ya ce cikin wani baitutuka da muke rera ahlu baiti Rasulillah hubbukum fadlun min Allah fil Qur'ani anzalahu. Yace ya ku ƴan gidan annabi, son ku wato wata falala ce da Allah ya shido cikin Alqur'ani. Yace ya isa daga girman darajar ku, duk wanda bai muku salati ba cikin sallah ce baya da sallah. Bai isa daraja ba. Imam Shafi yanzu ba ka zuwa ka ce abdu wa rasulu ka ce assalamu alaikum. Ba sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali. Sa'annan sallah ka take cika. Wajen shi in baka yi haka ba ka da sallah. Sauran malamai suka ce sunna ce mai ƙarfi a riƙe ta a dinga kula da ita. To waɗanda ake sa cikin ƙarshen sallah in baka yi ba sallah ka ta ɓaci, hatsari ne. Shi kuma duka abin da wani cikin a'imma ya ce wanga abu yana ɓata sallah, ya ƙoƙari ka yi shi. Saboda mi ka fita cikin saɓani. In ka yi haka kan ma ɗan gidan annabi salati wa ce sallah ka ta ɓaci. A kula. Gidan annabin nan son su ake yi, kuma darajanta su ake, girmama su ake yi. Allah ya kasu ya watsa su duniya saboda ana neman a kashe suka yi ta yawo duniya har suka shigo nan wajen. To amitna ala hubbin nabi wa ali ya shuqqu alaina al'aish duna liqa'ihi. Yana wahala mu dai akan mu in ji malam marayu ba tare da mun ga haɗu da annabi ba. Hayatu qulubil ashiqina ma'al ita rayuwar zuciyoyin masu bege a haɗu ko duk wanda kake so in baka haɗu da shi akwai matsala. Wala fadala nan ne ko?
وكل ولي ساد خوف إله.
Na'am, hasbiya. Wala fadala in lam takmul al-khamsatul ulya. Babu wata daraja in bata cika ba, wato al-khamsatul ulya, abubuwa guda biyar maɗaukaka abubuwa. La fadala, babu wata daraja shine bi hajjin wa zawrin inda hu yahsulul muna. Ka je ka yi aikin hajji, ka je ka ziyarci annabi. To nan ne kenan ake samun muniya, buri ne yake cika. Khamsatul ulya su ne wa'annan. In ka cika ka yi sallah, ka yi aƙida da farko sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi aikin hajji, ka je ka ziyarci annabi. To nan muna ta cika.
Wanda Allah ya taimaka akan haka to shikenan, in kuma bai samu bai ta addu'a. Fala hazza fi dunya suwa hadihi al-ulya, ya ce babu wani rabo a cikin duniya in ba wannan shiryar tashi wadda take tai a hankali. Yaziluka fi dunya tariqatihi al-ulya, zai aje ka cikin duniyan nan hanyar nan tashi madaukakiya. Idan lam yakun ad-din, idan dai addini da bai cika ba, fala kanat ad-dunya, ina zaman duniya za a yi ba za a yi ba. Na'am.
ولا قدر إلا تكمل الهمسة العليا.
Mala yake addu'a yake cewa ilahi ya Ubangiji na amitni mu'minan, ka karɓi raina da imani bistifa'i, saboda ni, saboda na zaɓe shi, saboda zaɓin da kan masa kai wa bi sidiqi, saboda gaskantawa da nan ma annabi Muhammad, ka karɓi raina da imani mustamsikan, kuma ga ina riƙe bi wala'i da walicin nashi. Fa zaka shifa'ul qalbi min kulli da'i, kuma wannan shine warakar zuciya daga dukkan cutar zuciya. Ya shukku alaina al'aishu duna liqa'ihi, wato take wahala akan mu, in ji masoya. Al'aishu mu rayu haka kaga rayuwa kullun sak duna liqa'ihi, ba tare da mun je mun yi ziyara ba. Zaddini lam yakmul, idan da addinin nan bai cika ba, la kanat duniya, da duniya ba ta zauna ba.
إلهي مؤمنا باصطفائه.
Mala ya ce ta kammala takhamisi, daga nan da ya cika. Takhamisi ya cika. Mun yi bayanin takhamisi ko? To daga nan ya ƙare. Wa qad hana sa'abu, wahalar tashi ta yi sauƙi daga nan. Wa ja'izati, ya ce ni dai sakamako na yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, qurbu in ganna gani ga ma'aiki. Ala anna bil Islami an'ama rabbuhu, akan cewa da musulunci ne daman Ubangiji yake ni'imtarwa. In ka ga kanka cikin musulmi, to babu wata babban ni'ima a duniya wadda Allah yake ma bawansa kamar ya samu kanshi musulmi. Yaminan bi rabbi, ya ce rantsuwa nake da Ubangiji na, anna qalbi hubbu, zuciyata ba abin da take cike sai san ma'aiki, babu wani abu. Kazaka raja'i, haka ƙaunata take, fil mamati, a mutuwata, wa fil mahaya, a cikin rayuwata. Na'am.
تكأمل تهميسي.
Ala anna bil Islami an'ama rabbuhu.
Laysa yushfa, bata samu waraka ba bi qurbihi, da kusacin shi. Bai samu bai je ziyara ke. Walam aqdi autari, ban biya bukatoti na autar bi ru'yati turbihi, ta hanyar in gama ƙasa inda aka ce an binne shi. Bai samu ma ba, wai samu ma ya je ga Madina. Habibu, shi masoyi ne. Ta'ala rafa'atu, wato darajar shi ta ɗaukaka inda rabbihi, wajen ubangijin shi. Da haka da ƙarshe tawassaltu ya rabbi ilayka bi ina kamun ƙafa ya Ubangiji na zuwa gare ka da son shi. Ba ni da komi sai son shi. Kamar da wannan sahabi da ya tambaya Rasulullah shi za a tashi kiyama. Rasulullah ya ce mi kai tanada? Ya Rasulullah, ba ni da wata sallah mai yawa, ba azumi, ba komi, son ka kawai. Ya ce almar'u ai mutum yana tare da wanda yake so. Shi kenan muna tare. To shine mala a ƙarshe ya ce ni dai na yi kamun kafa ya Ubangiji zuwa gare ka da san shi. Ba ni da komi. Barin takama da kayan Qur'ani kaza ko salati kaza, a'a kawai. Ce ma Allah saboda san shi kawai. Shi ne kawai ƙarshe. Litaghfira auzari, dan ka gafarta mini laifuka na, wa taqbala tawbati, ka karɓi tubata. Allah karɓa.
وقلبي ليس يشفى بقربه.
Mm.
الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين يا رب العالمين. آمين يا ربي.
على
الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين يا رب العالمين. آمين يا ربي.
Amin.
الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين يا رب العالمين. آمين يا ربي.
Allah taimaka mana. Allah kiyaye mana imani. Allah tsare mana imani. Allah arzuta mu san annabi da san gidansa. Allah rufa mana asiri duniya da lahira. Allah kiyaye mana imani. Allah kiyaye mana imani. Ayi Fatiha guda guda. Farko dai mai Fatiha akan ƙasanmu. Allah ba mu zaman lafiya cikin ƙasanmu. Sauran ƙasashen musulmi. Magabatan mu Allah haɗa kanuwansu. Allah fidda masu zalunci. Allah kiyaye mana ƙasanmu. Allah kiyaye mana magabatanmu. Allah shirya mana shirya iyalinmu. Allah shirya mu dan mu gaba ɗaya. Fatiha guda uku ƙasanmu, Allah kiyaye mana ita.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Marasa lafiya mu Allah ba su lafiya. Yan uwanmu da suka riga mu Allah gafarta musu.
آمين.
Allah kai mana cika da imani.
آمين.
Allah fidda mana ƙiyayya. Allah fidda mana ƙiyayya da zalunci. Allah haɗa kanuwanmu gaba ɗaya. Allah fidda mana hasada. Allah fidda mana hasada. Allah haɗa kanuwanmu gaba ɗaya. Akwai ƴan uwa da dama kuma ta yi addu'a. Sai a karanta masu Fatiha. Duka waɗanda yake suka taimaka akan wannan abu. Allah ya taimaka musu. Allah ya rufa musu asiri. Allah ya biya bukatocinsu. Da yawa suna da bukatoci, mu duka muna da bukatoci. Sai a yi Fatiha, Allah ya biya mana bukatun gaba ɗaya.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
سبحان ربك رب العزة عما.
الرحمن